Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan aji na ƙa'idojin rubutun Hausa, inda muke ɗaukan ƙa'idojin rubutun Hausa ɗaya bayan ɗaya muna tattaunawa dangane da su tare da ba da misalansu a cikin jimloli. A yanzu ma za mu ɗauki ɗaya daga cikin ƙa'idojin haɗa rubutun Hausa domin mu yi bayani a game da shi. Kamar yadda muka yi ta nanatawa, ƙa'idojin haɗa rubutun Hausa su ne ƙa'idojin da idan aka ci karo da su a cikin rubutu, to dole ne a haɗa wurin da aka ga sun bayyana, ba za a raba ba. Misalansu kuwa suna da yawa wanda mun tattauna da dama zuwa yanzu. Yau kuma misalin da za mu ɗauka mu yi bayani a kansa shine misalin da ake cewa kalmomin jam'u kafin wakilin suna, ko kuma a ce kalmomin jam'u haɗe da wakilin suna. Jam'u da wakilin suna. Wakilin suna. Wakilin sunan nan dai koyaushe muna ta faɗa shine ake kiransa mafayyaciya. Waɗannan kalmomin jam'u da wakilin suna su ne kalmomin da kuma tamkar kalmomin tattarau kenan da wakilin suna. Idan suka zo suna nuna jam'in wani al'amari, suna nuna tattara na wannan al'amari ɗin. So ire-iren su suna da yawa. Duk inda suka zo tare da wakilin sunan nan kuma dole ne a rubuta su a haɗe. Kasancewan wakilin suna an saba ganinsa wani wuri a rabe ba zai sa a rabe shi ba a wannan bagire ɗin idan dai har sun zo ne tare da wakilin suna. Misali, dukansu, kowanmu, kowannensu. Waɗannan misalai ne guda uku waɗanda an ga duka kalma ce ta jam'u ko tattarau, kowa kalma ce ta jam'u ko tattarau, kowanne kalma ce ta jam'u ko tattarau, amma kuma me sai aka haɗa su da wakilin suna. Yayin da suka zo a haka dole ne za a rubuta su a haɗe, ba za a rubuta a rabe ba. Bari mu ɗauke su mu gan su a cikin jimloli. Dukansu, misali, dukansu sun yi ƙoƙari. Dukansu sun yi ƙoƙari. Misali, an tambaya ne wane ne ya fi ƙoƙari a cikinsu a ajin nan, sai aka ce ai dukansu sun yi ƙoƙari, dukansu yaran sun yi ƙoƙari, suna mai da hankali, suna da hazaƙa. Don haka dukansu an rubuta a haɗe, ba za a rubuta shi kamar haka ba, ba za a rubuta shi dukansu ba domin kuskure ne. Idan muka ɗauki kowansu, shi ma za a rubuta shi ne a haɗe. Kowanmu za a rubuta a haɗe kamar haka. Kowanmu ya kammala cikin lokaci. Kowanmu ya kammala cikin lokaci. Kowanmu za a rubuta shi a haɗe, ba za a rubuta kowanmu haka a rabe ba, kuskure ne. Kowannensu, kowannensu za a rubuta shi, misali, kowannensu yana sanye da takalmi. Misali, mahaifiya ta leƙa ta ce, kai duba yaran nan, akwai wanda bai sa takalminsa ba. Sai aka leƙa aka ce ai kowannensu yana sanye da takalmi, kowannensu yana sanye da takalmi. Don haka kuskure ne a ce kowannensu kamar haka. Kowannensu kuskure ne a ce kamar haka, kuma kuskure ne a ce kowannensu kamar haka. Kowannen sai a rabe su ɗin, shi ma kuskure ne. Kuskure ne a rubuta kowan daban nansu daban, kuma kuskure ne a rubuta kowannen daban su daban. Dole ne a haɗa kowannensu, kowannensu a haɗe. Ƙarin misalai sun haɗa da bayan waɗannan guda ukun, dukkansu, kowannen mu, kowannensu.
Akwai kuma dukkanku, dukanku, akwai kowannenku, akwai kuma kowaɗannensu. Kowaɗannensu shine muka rubuta, ko kowaɗannensu mun riga mun rubuta shi a nan. Haka kuma akwai dukkansu, dukkanku, dukkanmu. Akwai kowanmu, akwai kowansu da sauransu. Duk ire-iren waɗannan kalmomi ana haɗe su ne, ba a rabe su yayin da aka ci karo da su a cikin jimla. Bari mu ƙara jero su yadda ake rubuta su daidai da kuma yadda ake rubuta su bisa kuskure a cikin jimla domin dai mu sake fahimta. Idan a cikin jimla aka rubuta dukkanmu, dukanmu, an rubuta shi daidai ba tare da an raba ba, amma da zaran an rubuta shi a matsayin haka, to an yi kuskure saboda bai kamata a raba shi ba. Idan kuma aka ce dukansu, misali dukansu huɗun yaran kirki ne, to an yi daidai. Amma idan aka ce dukansu haka, an yi kuskure, ba daidai ba ne. Idan aka ce kowanmu, kowanmu ya yi jingar da aka bashi, kowanmu daidai ne. Amma idan aka ce kowan daban mu daban, wannan kuskure ne, ba daidai ba ne. Idan aka ce dukanku, wannan daidai ne a rubuta shi a haɗe, dukan da ku. Amma idan aka rabe ya zama dukan daban ku daban, wannan kuskure ne saboda ya saɓa wa ƙa'idan haɗa rubutu. Kowannenku, kowannenku, kowannenku yana iya zuwa. An tambaya wane ne daga cikinmu ya kamata ya je? Kowannenku yana iya zuwa. Kenan kowa daga cikinku yana iya zuwa. Za a rubuta shi a haɗe, ba za a rubuta kowannen ku a rabe ba saboda wannan kuskure ne. Kenan yadda wannan doka take ita ce, shine kamar haka: duk inda aka ga kalmar, ire-iren kalmomin nan sun zo tare da wakilin suna, to dole ne za a rubuta su a haɗe kamar yadda aka gansu a nan a haɗe, ba za a rubuta su a rabe kamar yadda aka gansu a nan ba. Don haka duka inda aka rubuta a nan kuskure ne, amma yadda aka rubuta a nan daidai ne. Da fatan muna amfana da waɗannan darussa da muke kawowa dangane da ƙa'idojin rubutu, kuma da fatan za su taimaka mana wajen tsaftace rubutunmu da gyara shi a duk inda muka tsinci kanmu ko a duk irin nau'in rubutun da muke yi. Kamar yadda na faɗa a ɗaya daga cikin lakcocin da muka yi a baya, tsaftace rubutun Hausa zai taimaka mana matuƙa, domin yayin da muka tsaftace shi ne muna rubutu da shi yadda ya kamata a kafafen intanet, to intanet kuma zai riƙa ɗauka, zai riƙa tsakuro ire-iren rubutun da muke yi domin ya ci gaba da bunƙasa kansa, ya ci gaba da bunƙasa Hausarsa. Sai duniyar intanet ta zamana tana ba da sakamako yayin da aka yi tambaya dangane da wani al'amari, tana ba da sakamako. Duka irin waɗannan AI da ake da su, ƙirƙirar basira, zai zamana sun iya Hausa tsaftatacciya, ba sa gurɓata rubutu. Duk abin da muke ƙorafi yau na cewa rubutun da ke kan AI da sauran kafafen intanet, idan muka duba injin nema na Google, rubutun a gurɓace yake, ya gurɓata ne sakamakon ayyukan da muke yi. Ma'ana ayyukan da muke ɗorawa gurɓatattu ne, ba sa kan Hausa daidaitacciya, ba sa kan ƙa'idojin rubutun Hausa.
Yayin da muka gyara kuma su ma za su gyaru. Allah mana jagora.
Harshen Hausa ya yi fice ya rufe ƙofa ko ta ina. Harshen Hausa ya yi fice ya rufe ƙofa ko ta ina. Da sunan Allah mai girma shi ke iko ko a ina. Ka ƙara basira a ƙwaƙwalwa ta wadda ke a cikin kaina. Da tsaro zance Rarara da babu kure ciki ko sauna. Akan ta fasahar 'yan Hausa da ta rufe ƙofa ko ta ina. Harshen Hausa ya yi fice ya rufe ƙofa ko ta ina. Ninka